Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar. Annabi zai faɗi magana ba haka ba za ka ga wani abu ya faru sun kuyan abin da ya faɗa ne? Annabi ya ce kamsun idhabutulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar randa suka riske ku, annabi ya ce ina neman tsarin Allah kar ku riski waɗannan abubuwa. Annabi ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinta har kuma su bayyanar da alfasha. Kamar yadda muka faɗa yanzu fa 'yan luwaɗi har ma da tambarinsu, wadda in an ga tambarin an san su ne. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu, annabi ya ce ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinta har kuma su yi abun suna bayyanar da ita, illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu a cikin waɗannan mutane. Wal auja'u allati lam takun madat, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakannin da suka shuɗe. Annabi ya ce in dai alfasha za ta bayyana a cikinku kuma ku me da shi abin ado kuna bayyanar da shi, annabi ya ce za ku gamu da annoba, za ku gamu da cututtukan da in an ta da iyayenku da kakanninku ba su san waɗannan ciwo ba. Walam yanqusul mikyala wal mizan, annabi ya ce mutane ba za su tauye mudu da sikeli ba. Ba Allah ya ce wailul lil mutaffifin ba, narkon azaba ya tabbata ga masu tauye hakkokin mutane. At-tatfif, rage mudu ya shiga. At-tatfif, rage skeli, a yi magudin da skelin ba zai ba da abin da ake so ba. At-tatfif, rage lokacin tashi a aiki ko zuwa aiki ya shiga. Annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da skeli ba illa ukhidhu bisinin. Tauye mudu da skeli abu uku annabi ya ce yake jama kowace al'umma, abu uku. Abu na farko, illa ukhidhu bisinin, fari. Ana cikin gudanar da harkokin rayuwa, noma da komai, ruwa sai ya ɗauke. Ko ruwan na nan a samu ƙwari su cinye, ko babu ƙwarin wata annoba ta fito. Ciyawa ma fa akwai ciyawan da in ya tsiro yana kashe amfani. Shi ma tsiro ne, ba ƙwaro ba ne, tsiro ne, amma in ya fita a jikin amfani zai kashe amfani. Na farko annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da suke ne, na farko za ku gamu da fari wa shiddatil ma'una, annabi ya ce da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce za su gamu da zalincin shugaba a kansu. Abu uku, tauye mudu da suke ne. Abu na farko annabi ya ce fari. Abu na biyu annabi ya ce tsadar rayuwa. Abinda za ka sa ₦100 jaka ɗaya ka saya, sai ka sa 300 bai sayi wannan abin ba. Annabi ya ce tauye mudu da skeli. To ko ka yadda ko kar ka yadda, abin zai fasu ne? Ga ka da addini, ga ka da shari'a a hannunka, kana wani kame-kame. Annabi zai faɗi maganan da wasa ne? Abu uku annabi ya ce tauye mudu da skeli. Abu na farko, illa ukhidhu bisinin, annabi ya ce mutane da su gamu da fari, a yi ta noman abun ba zai yiwu ba. Shiddatul ma'una, annabi ya ce tsadar rayuwa. Jauri sultani alaihim, annabi ya ce za a haɗa su da mugayen shugabanni. Waɗannan abubuwa uku duka, tauye mudu da skeli ko haƙƙin mutane, yadda muka faɗa, tauye wajen awo yana ciki, tauye skeli yana ciki, rage lokaci. Ya kamata ka je ofis ƙarfe 8, sai ka tafi ƙarfe 8:15, ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Ana buƙatar ka tashi ƙarfe 4, sai ka tashi ƙarfe 4 saura kwata, Ka shiga wailul lil mutaffifin. Sannan wannan narkon azaban fa da aka yi magana, ka dubi abin da aka ma mutanen Annabi Shu'aib. Azaba uku Allah ya haɗa musu. Akwai arrajfa, akwai asaiha, akwai azabu yaumi zulla. To amma abin da zai baka mamaki, duk ayoyin nan fa da abin da aka yi da mutanen Annabi Shu'aib, man sagir fa ana maganan tauye mudu ne. To ina masu cinye mudun kuma gaba ɗaya? Tauye mudu fa ake yi. Wailul lil mutaffifina fa ba tana maganan masu cin kayan mutane ba ne, masu magudi ne su rage. Idan an auna mudu 10, a rage kamar gwangwami ɗaya ko gwangwami biyu a ciki. Duk wa'azin da mutanen Annabi Shu'aibu ya musu bayan shirka da Allah, abin da ya gargaɗe su ne tauye mudu. To ina masu cinye hakkin mutane duka? Ya da a yi a zauna lafiya? Nan fa ana maganan mutum zai tafi aiki ne ƙarfe 8, ya tafi ƙarfe 8 da kwata, ko ya kamata ya tashi ƙarfe 4, ya tashi 4 saura kwata. To ina wadda bai ma je aikin bai je karɓi albashi? Nan fa ana maganan wadda ya rage lokaci ne, ba fa wadda bai je ba. Ga karatu a gabanmu, in dai kuma za mu karanta mu ajiye, to me amfanin mu yi karatu? Wallahi babu. Babu. Idan kuma ka ga mutane sun ƙi bin Allah kuma sun zauna lafiya, domin idan ka fahimci wadda bai san Allah ba, sai ya ce to ai ga ƙasa kaza, su ba ma addini suke yi ba, su ba ma bin Allah suke ba, amma suna zaune lafiya suna kaza. Rashin sanin Allah ne yasa kake faɗan wannan magana. Shi Allah ai ba haka yake ba. Ai shi Allah a gwamnati ɗaya aka yi Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, duka gwamnatinsu ɗaya, amma da ya tashi musu azaba kowa irin nashi daban. Shi Allah kawai don wannan ɗan iska shekaransa 15, wannan shekara 10, ai kowa da nashi.